Cikin wuraren tarihi a jihar Katsina, duba da irin tasirin da Musulunci yake da shi ga Katsinawa, shine Hasumiyar Gobarau. Hasumiyar Gobarau tana da kimanin tsawon kafa 50 wadda take a birnin Katsina, arewacin ƙasar nan. Ana iya bayyana ta da cewa tana daga cikin irin muhimman kyawawan gine-ginen ƙwararrun musulmai a wancan lokacin wanda aka gudana a birnin na Katsina da ya yi suna wajen harkar ilimin Musulunci. Hasumiyar ta zamanto alamar birnin na Katsina. An kuma bayyana wannan hasumiya da cewa ita ce bene ko gidan sama na farko a nahiyar Afirka ta Yamma, wanda aka tabbatar da cewar an kammala gininta a lokacin Sarkin Katsina Muhammadu Korau, wanda ya yi mulki daga shekarar 1398 zuwa 1408, wanda kuma shine Sarkin Katsina musulmi na farko. Wata majiyar kuma ta nuna cewa ginin ya samo asali ne tun cikin ƙarni na 16 zuwa na 18, an kuma sake yi ma ginin kwaskwarima a ƙarni na 20. Tun asalin farko hasumiyar an gina ta ne a matsayin masallacin birnin na Katsina, daga bisani aka ci gaba da amfani da ita a matsayin makaranta. Daga ƙarni na 16 zuwa ƙarni na 18, Katsina ta shahara ta ɓangaren kasuwanci da kuma cibiyar neman ilimi a ƙasar Hausa. Saboda haka masallacin Gobarau ya kasance wani masallaci mai alfarma wajen neman ilimin Muhammadiyya. Gobarau ya kasance a masallacin Juma'a na garin Katsina har zuwa farkon ƙarni na 19, a lokacin Sarkin Katsina Umarun Dallaji, wanda ya mulki daga shekarar 1805 zuwa 1835, sa'ad da ya gina wani sabon masallacin wanda daga baya Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya rusa shi, wanda kuma shi ya yi mulki daga shekarar 1906 zuwa 1944, wanda ya gina masallacin Dutse wanda ake amfani da shi har yanzu. A wata riwayar kuma dangane da hasumiyar ta Gobarau, an ce a lokacin da Sarkin Katsina Muhammadu Korau ya yanka Jibda Yaƙi Sannan, wanda shine sarki na ƙarshe ta ɓangaren Maguza, ya buƙaci a gina masallaci. Bayan an fitar da wurin da yake buƙatar ganin an gina masallacin, sai kuma aka fuskanci bambancin ra'ayi na wajen inda alƙibla za ta fuskanta, inda za a dinga yin duba domin yin sallah. Sarki Muhammadu Korau ya nemi shawarar malamansa na wannan lokacin, a inda suka yadda a matsayi guda, sai wani malami ɗaya kaɗai, Malam Jodoma, wanda yake baƙo ne. Haka dai muhawara ta ɓarke tsakaninsu, suna ganin cewa shi a matsayinsa na baƙo yana neman kawo rashin daidaito. Daga bisani Malam Jodoma sai ya nuni da sandarsa a wani sashe daban, kawai sai ga ɗakin Ka'aba a sarari. Hasumiyar kuma ana amfani da ita ne wajen hango mahara a yayin lokutan yaƙi na wancan lokacin. Wannan al'amari ya ba Sarkin Katsina Muhammadu Korau mamaki matuƙa. Sai ya zaɓi Malam Jodoma domin ya zamanto limaminsa. Wannan al'amari ya sa sauran malamai suka ci gaba da nuna hassada da baƙin ciki ga Malam Jodoma. Ganin haka, Sarkin Katsina Muhammadu Korau sai ya ga cewa wani lokaci wannan malami yana iya cire shi daga kan karagar mulki. Ganin yadda abubuwa suke faruwa kuma suke ƙara yin tsauri, sai ya sa Malam Jodoma ya hijira daga Katsina zuwa wani ƙauyen Guga, wanda yanzu haka take a cikin ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina, inda Allah ya yi masa wa'adi. Halin yanzu haka hasumiyar Gobarau tana ɗaya daga cikin wuraren yawon buɗe ido na ƙasar nan.
Amfaninta sai aka maida ta, ai babu wani gini mahi mahimmanci cikin Katsina irin shi. Gini dai na ƙasa ko ina yake ba mai mahimmancin wannan. Sai aka ɗauke shi lalle mu bar shi abin tarihi gare mu.